Bismillahirrahmanirrahim. Azal kashi na shidda. Mun tsaya daidai inda Maman Aisha ta yi ‘yar dariya ta ce, "Dama na sani, shin yanzu za ki fara kitso ne da gyaran gashi a yi masa kaloli? Ni da ina da ko rabin gashin ki ne da an shiga uku." Murmushi dai ta yi, ta buɗe bayan wayarta ta ciro kuɗi ta bata, ta yi mata sallama ta nufi gida. A lokacin har yamma ta yi sosai, ana dab da kiraye-kirayen magariba. Ba ta tsaya ɓata lokaci ba, wanka ta shiga, tana fitowa ta ɗora alwala ta shige ɗakinta ta kuma ta kunna fitila da fanka ta rufe ɗakin. Sallah ta gabatar, ta saka wata doguwar riga, ta zumbula hijab, ta fesa turare sosai, ta ɗan murza lipstick a bakinta, ta ɗauki wayarta ta amshi kiran da kusan na biyar kenan ana mata shi. Ta sanar mata cewa ga ta nan zuwa, ta miƙe ta fita. Bata wani jima a wajensa ba suka yi sallama, ya zo mata da abin da suka yi magana ta waya. Dan ta sanar masa ne ba shi ta so kira ba, saƙonta take nema yadda za a bata kafin ta kai kuɗin ɗinki. Cikin dabara dai ta yadda ba za a ce ta roƙe shi ba ta amso kuɗaɗe ta dawo cikin gida. Tana tuna a lokacin da ya zo ya bata kuɗi sosai, ya so shafar hannunta ita ce ta ƙiya. Sai ma da ta sa masa alƙawarin za ta neme shi yanzu ba za ta so babanta ya dawo ya ganta a ƙofar gida ne ba. Ya tafi da ta tabbatar duk masifa sai ya yi wani abu, ko shafarta ko ya ce zai rungume ta ko ma sama da haka. Dan abin yanzu ai kowa ya sani ba ni in baka ne soyayya in dai kwaɗayi ka saka a gaba. Na biyun ma sai da suka so samun matsala da shi, don shi a kullum dama sai ya zo mata da maganar aure, shi aurenta yake so yi. Da ƙyar ta sallame shi ta dawo gida ta ajiye kuɗin nan ta shiga kimtsawa. Cikin natsuwa ta saka atamfa riga da siket ruwa masu fari da ja da ɗan siket baƙi kaɗan. Ta ciro takalminta mai ɗan tsayi kaɗan ta ajiye da jakarta baƙa, sai ɗan yololon mayafi baƙi mai shara-shara sosai. Ta turare da turare shi sannan ta saka kunce gashinta a hankali ta caze shi ta ɗaure da ɗan ribon siriri baƙi sidik. Ta ɗauki jan-bakinta mai ruwan leɓɓanta ta shafa, ta ɗora masa man leɓe kaɗan, ta ɗauki wayarta ta saka 'yar jakar nan da kuɗaɗen nan kaf ciki. Ta sake yi wa kanta wankan turare sannan ta ɗauki wayarta ta ƙarama ta yi wa mai adaidaitarta da ke kai ta unguwa dare flashing ta fito a nitse ta nufo falo tana jin mama na yi wa 'yarta faɗa wai ko tana da saurayi ko menene. A hankali ta ce, "Mama, na tafi." Da sauri mama ta kalle ta sai kuma ta ɗan taɓa baki kaɗan ta ce, "Sai kin dawo, tunda kin dai san tarin bashin da ke kanki, ki tabbatar da fitar ta yi maki amfani, in ba haka ba wallahi ina nan ina jiran ki." Ɗan murmushi ta yi ta fice ba tare da ta ce komai ba. Mama kuwa ta ja tsaki ta ce, "'Yar gidan matsiyata sai ɗan banzan kyau, kai ka ce ita take gyara kai ta kullum a ɗaki. Ki je ko nemo min ɗan kuɗin nan ba za baki na zai baki na kai marubuciyar nan sai a hankali baki nan zai zamo na banza ba, ina ji ina gani." ‘Yarta da ke gefe ta dafa baki ta ce, "Mama, wai me yasa ita Rauda kowa ma son ta yake yi, amma ni kina ta bani maganin farin jini babu mai so na, ko dai ba zan yi aure ba ne?" Baki uwar ta buge mata tana faɗin, "Ke dalla tashi daga nan, don ubanki ki yi wanka, tun jiya nake bin kanki ki yi wanka ki wanke wandon jikinki wari yake, daga kin zo nan mutum ya yi amai, kina wani kunna ƙashi, kina wani sai kina min kunnen ƙashi. Ke idan ma an nemo sai kin gyara, ba za ki kama kanki ba. Ban san wannan tsinanniyar daudar a inda kika ban san inda wannan kika samo wannan tsinanniyar daudar ba. Gashi ko ɗan kama da Umaru baki yi ba, kin kwaso kakanki baƙi baki bar komai na babanmu ba, ke mace sai datti da tsami. Ki yi wanka ki zo ki yi kwalliya ki ɗan zaga bayan gidan su ƙawarki ki dawo, ko a dace da wani rantsetsen ya ɗauke min ke." Tana tura baki ta cika buta ɗaya da sabulu ta yi bayin ƙasa-ƙasa tana faɗin, "Wallahi ba zan yi wanka ba, shekaran jiya fa na yi, wani abun ma ai ɓarnar ruwa ne, wandona kuwa ba shi da wani datti ko kaɗan, abin da ba fitsarin kwance nake yi ba balle a ce na yi masa fitsari, wanke jikina.
Zan shafa turaren Rauda da kayan kwalliyarta, na ari kayanta na je na zo kafin ta dawo. Ba dole ki so na ba dole ai ki so ni ba kin haifo ni da mu ba dole ki ƙi sona ba tunda kin haifo ni da muni. Daga nesa kaɗan ta sa ya ajiye ta wasan watsetsiyar rastoran ɗin, sannan ta shaida masa duk rintsi kar ya yi nisa za ta taɓo shi. A natse take jefa ƙafarta cikin takun salon tafiyarta mai tsarin gaske da ɗaukar hankali. Ta nufi hanyar shiga ta asalin babban hanyar tana mamakin yau wajen babu tarkacen 'yan mata da samari da cikar abubuwan hawa kala-kala. Mai tsaron ƙofar ne ya dakatar da ita yana faɗin, "Yau akwai baƙi a ciki, ba a shiga, ko tare kike da su Ishaq?" A ranta ta ayyana, kun ga sakarci, ai yau ko wa ya siya wajen nan tunda na fito sai na shiga. A bayyane kuwa sai ta yi murmushi tana dubansa ido cikin ido ta ce, "Tare muke mana, bai ce maka zan je ba ne?" Gaba ɗayan yanayin Rauda ya saka shi gaza yi mata gardama. Irin sanyayyen ƙanshin da take fitarwa da yanayin shigarta kuwa ya tabbatar masa tabbas ita ɗin kalar tafiyar manyan da ke cikin wajen nan ce. Don haka ya kauce mata ba tare da ya ja wata maganar ba, ya ba ta damar shiga da tikitin shigar ba ta cire ba, don yau ai ba zancen ka ciri tikitin rastoran ɗin baki ɗaya, yau babu mai cin abinci sai waɗanda ke ciki sun tafi. Ɗan 'yan odar kaɗai aka amshi odarsu, su ma an faɗa masu sai fa daga bakin ƙarfe 11 za su fara zuwa amsar abincinsu. Dukkan ma'aikatan wajen yau sun duƙufa ne kan biyan buƙatun Biya Maraɗi da abokansa. Ba ta ji ko ɗar ba a zuciyarta har sai da ta shiga filin da ake cin abincin, idanuwanta suka sauka saman manyan kujerun da ke ajiye da asalin VIP da mutanen da ke zaune. Ga shi yau ɗin ma hanyar shigowa suke kallo. Hankalinsu a nan wajen yake, suna fira ne kaɗan-kaɗan. Inda muryoyi biyu suka fi tashi, ta Ishaq sai ta baƙon Yusuf wanda ya masa jagabar kawo masu wasu motoci tun daga China a jirgi. Motoci ne da yawan gaske kuma manyan motoci ba ƙanana ba, shi ya sa abokinsa wanda suke harkar motar tare kamfanin ƙera ta ya ga dole shi zai kawo motocin ya biya su a babban jirgin da ya sauka a yau a ƙasar Nijar. To tun da ya zo bai ci abinci ba, ya ce babu abincinsu, shi ne Yusuf ɗin ya kawo shi nan su ci a nan. Domin daga nan can park ɗinsu za su wuce, sai kuma ya sayi tiket ɗin komawa don ba zama ya zo yi ba shi ma. Bai san me ya sa ba. Ba ta san me ya sa ba. Ba ta taɓa tsintar tsikar jikinta na miƙewa ba alamun jin tsoron shiga cikin dubban maza ba wai ƙwaya ukun can da ke zaune ba sai yau. A hankali ta lumshe idanuwanta sakamakon jin muryar wannan matar mai ɗauke da tufafin wajen tana faɗin, "Bismillah ki ƙaraso." A hankali ta haɗiye yawu ganin kusan su dukkansu kallon wani abu mai kama da ƙwai suke. Ɗan haske wanda duk jan ɗan China nan baya ɗaukar hankali kamar nasa yanayin fatar. Yana sanye da wando za a iya kiransa tirikwata, damtsen ƙafafunsa a wani irin cike da gashi kwance jikinsu luf-luf, sai riga mai ruwan baƙi sidik, ƙaramar rigar domin ta lafa a jikinsa ta bayyanar da yanayin jikinsa irin na mai ado, har da wata sarƙa a wuyansa wacce tashin farko tana ayyanawa a ranta cewa Kiristan ne. Suka ɗago jin an ce da mace ta ƙaraso. Ishaq yana tunanin ko Nafisat ce ta shigo bayan ya faɗa mata idan aka ba ta damar shigowa ta tsaya daga baya ta yi kiransa ya taso boss na tare da baƙo kar ta zo inda suke ta zo. Sai dai kafin ya idasa tunanin ya samu kansa da zuba wacce ke tsaye ido. Ita ma tana masu wani irin kallo, zuciyarta ta shiga dokawa da gudu-gudu. Dawowar babbar masu kula da bikin hannunta riƙe da wata kwalba da kuma wani kofi na kwalba fari ƙal mai ɗan tsayi ta ga Rauda ta tsaya ba ta ƙarasa ba, ta samu kanta da tsayawar ita ma ta kalli Rauda ta juya ta kalli wajen da su Yusuf suke ta ƙarasa faɗin, "Sir, ba baƙuwar ku ba ce wannan?" A hankali ya ɗauke dubansa tun kafe tan da ya yi da ido ya kalli kwalbar jus ɗin da ke hannun matar. Zai yi magana Ishaq ya rigaye shi yana faɗin, "Baƙuwarsa kuma?" Ba baƙuwarsa ba ce.
Baƙuwarsa ce, Raudat ta faɗa a hankali lokacin da ta ƙarasa wajen kujerar da suke zaune a wawariyar ɗaya da ke facing ɗinsu tana haɗiye yawun da ya kafe mata a baki don ta samu ƙwarin gwiwa. A karo na biyu ya sake zuba mata ido, ita kuma matar ganin bai ba da umarnin komai ba sai kawai ta buɗe wa Raudat kwalbar nan da abin buɗewa ta ajiye mata bata cire murfin ba da kofin dab da ita. Saman wani ɗan tebur ta juye ta kawo mata takardar abin da suka sarrafa ta zaɓa. Ƙirjinta ne ya yi wata irin bugawa sakamakon idanuwan da suka shiga cikin nasa saboda tun ɗazun basarwa take yi don ma kar ta yi ido huɗu da wani ya kore ta. A sallame su, ba na son takura, mu je mana, ba na son shirme, za ka tsaya kana magana da yarinya ka sallame ta, idan ka sallame ta ba na son takura. Maganganun da ya faɗa a shekaran jiya kenan tun a wajen kai wa maza abinci da wajen hanyar dawowarta gida. A hankali ta ji leɓɓanta bushe. A hankali ta ji leɓɓanta na bushe mata duk da irin man leɓen da ta goga. Ƙasa-ƙasa ta yi wa idanunta tana jin wani yanayi mai kama da muzantuwa ko rashin jin daɗin zama a haka. Kusa da su ta ƙoƙarin rasa kuzarinta har kunnayenta suka jiyo mata murya a shaƙe ta ɗan China na yana faɗin, "Wu! Yau na yarda da maganarka Ishaq da kake cewa a nan akwai 'yan mata masu class da iya gyaran jiki. Ban taɓa ganin buzuwa a nan da ta yi gyara irin wannan ba. Ka ga wannan wani level ne da sai macen da ta san kanta take yi. Mu a can mun saka shi cikin layin tarbiyyar 'ya'yanmu. Koyar da su zuwa ana gyara masu jiki ga salon. Ga hannunta da ƙafafuwanta ta yi manicure da pedicure. Kalli fuskarta tamkar tsartsin ƙwai. Leɓɓanta ga su alamun taushi da su. Idanu kallon da Yusuf ke masa ya ɗan bashi mamaki har saka shi ɗan taƙaita maganarsa, dama ba wani zu ba ne yake yin maganar ba tsari ba, no, a hankali ne yake yi, sai dai duk abin da yake magana a kansa ya ƙura masa ido ne kuma a hankali yake faɗa cike da mamaki. Yanayin Rauda da kuma yarda i ashe da gaske ne a nan akwai 'yan mata masu class haka. Shiru ya yi a zuciyarsa yana tunanin ko dai budurwar Yusuf ce wannan duba ba don kawai ya yi magana a kanta ba ne amma da mamaki yaushe ya fara yin budurwa ɗaya ƙwal, ko a China ai Yusuf mai 'yan mata ne balle a nan ƙasarsa. Wani irin takaici ya riƙe masa zuciya wani irin takaici ya riƙe mata zuciya lokacin da aka ba ta ɗan littafin restaurant ɗin don ta zaɓi abin da za ta ci. Ba komai ya sa ba sai ganin i fa da gaske yau babu sa'a a fitowar domin waɗannan ukun ne kawai za su zauna a nan ɗin su isassu. Sai kawai ta ba matar littafinta tana mata alamar ba za ta ci komai ba. Ta maida dubanta kan Ishaq da ke magana a hankali maimakon da ɗan ƙarfi-ƙarfin da ya fara magana ɗazu. Yanzu kamar wanda baya so a ji abin da ke bakinsa ya ce, "Sir, na fitar da ita ne?" Bai san dalili ba. Tambayar aka yi masa da yaren da ya ji bayan yaren mahaifiyarsa Larabci. Amma sai amsar ta zo gagararsa har ya ɗan zuba ido yana na 'yan sakanni ya ƙi ce masa i ko a'a. Ya dai ɗauke dubansa ya maido duban nasa kan baƙonsa ya ce, "Wannan motar da ka gani ita nake so a kawo amma ƙwaya biyu, ɗaya Mom za ta hau ɗayar kuma Baban Yusuf." ‘Yar dariya mutumin ya yi ya ce, "Man kana rikirkita iyayenka fa, to ba za a zuba su a park ba ne?" Kai ya ɗan girgiza ƙasa-ƙasa sosai yana sake ɗago kaifaffun idanuwansa ya ɗora a saman hannunta. A lokacin ta amsa waya tana sauke ƙafarta ɗaya da ta ɗora bisa ɗaya sai ƙafarta ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ce, "Sai sun hau kafin na hau a nan." Ƙasa ƙasa Raudat ta zama ƙasa-ƙasa Raudat ta zamna zaman ya gundure ta a tarin haushin mutanen wajen kansu take amsa wayar. Wani tsohon saurayinta wanda ta masa laƙabi da Andadi. Ba yaro ba ne, mutum ne mai shekaru, sai dai kuma ba tsoho ba ne. A yadda ya faɗa mata shi maraya ne gaba da baya, kuma wai ba shi da ƙani ko ƙanwa. Mutumin Morocco ne, yanzu haka lambar ta ƙasar Morocco ce yake kiranta da ita.
Ya yi ya yi ta gwada masa gidansu ta ƙi, har ya yi tafiyar nan a yadda ya faɗa mata zai je ne ya gama dukiyar iyayensa kaf ya siyar ta siyarwa ya bayar da ta bayarwa ya tattara ya dawo Nijar da zama. Don yanzu Maroko ba ta yi masa daɗi tunda ba shi da shaƙiƙi ko ɗaya. Ya jima a ƙasar Nijar yana ɗan jin Hausa da French sosai da Larabci. Ya nuna wa Rauda da gaske ya zo wajenta, hakan ya sa ta sulluɓe don ita kam ba ta ganta a duniyar aure ba, kuma fa zai kai uncle ɗinta a shekaru fa. Ba za ta so ta ja shi a ƙasa kamar yadda ta ja ƙananun samarinta ba, amma shi ba ya ji, ga kyauta irin mai gigita nan. A natse ta miƙe tana jan ɗan mayafinta da ya sauka daga kanta ta mayar ta ɗauki jakarta ko cikanku ba ta ce da su ba. Hasali ma ko sake kallon su ba ta yi ba. Ta yi gaba cikin tafiyarta mai tsarin gaske tana amsar wayar a tausashe. Suna magana da yaren French don shi tana gane komai. Dubansa ya ɗauke yana jin zufa na taro masa a tafin hannunsa. Sai kuma ya yi bayan Ishaq da kallo wanda ya miƙe har yana haɗa tafiyarsa ya bi bayanta. Man, rigima kuka yi da Badan ne? Na ga ta zauna bata ce komai ba kuma ta tashi ta tafi. Abokinsa ke tambayarsa bayan ya ɗan taɓo shi don ganin ya ƙurawa hanyar da suka bi ido. Idanuwansa ya maido kansa sai ya rasa gane yarensa. Kwata-kwata ya kasa gane abin da ya faɗa sai kawai ya buɗe bakinsa a natse ya ce, "Ko a yi mana take away? I'm tired man." Cike da gamsuwa cewa ya gaji ne don ganin ya fara lumshe idanuwa yana nuna masa ai normal ne a haɗa masu abincin su tafi da shi. Miƙewa ya yi ya masa nuni yana zuwa ya nufi hanyar da Ishaq ya bi haka kawai ba tare da ya san abin da zai tsinta a wajen ba. Da hannu ya yi wa masu dafa abincin magana ta biyo shi, da sauri ta haɗa furta "Ku yi umbrella." Daga haka ya yi shiru ya ci gaba da tafiyarsa har kunnayensa suka dinga jiyo masa maganganun mace kamar wacce ke kuka kamar wacce ke cikin yanayin tashin hankali. A hankali ya ja ya tsaya yana soke hannayensa cikin wandon da ke jikinsa ya zuba masu ido su uku. Ishaq a tsakiyarsu. Nafisa na magana tana faɗin, "Wallahi sai na kai ƙararki. Me na yi maki? Me na yi maki?" Ishaq, ita ce fa ta ji min ciwo nan shekaran jiya da ka kai ni asibiti. Don kawai muna maganar ta a mota ranar da muka kai muku abinci ta shaƙe ni ta ja ɗan kunnena. Kuma yanzu ta mare ni. Ta faɗa na ciri tutar faɗa da ita tunda na zagi iyayenta. Hakan na nufin tana iya halaka ni, wallahi sai na kai ƙararta a yi min tsakani da ita sannan na kai ta fadar Mai Damagaram ko ta Sarkin Sanda a yi mana tsakani da ita. Ita ɗin ban san mahaukaciya ba ce da ba zan yarda kuma ta duke ni ba. Ke ma ki zagi iyayena mana don kawai na zagi iyayenki. Da ƙarfi Nafisa ke magana, hawaye na shashanta a fuskarta don a wajen da Rauda ta ɗauke ta da mari yanzu a gefen wajen ta ja mata shatin ne. Har ga Allah ita ba ta ganta ba, ba ta bari ta cin mata ba, sai jin saukan mari ta yi a lokacin da suke rigima ita da mai tsaron ƙofar nan ya ce ba za ta shiga ba, wacce ake jira ta jima da shiga. Ba ta san mahaukaciya ba ce Rauda da ba ta shiga harkarta ba, amma wallahi sai ta kai ƙararta don ba ta ci bulus ba. Yaushe rabon duniya da faɗa duka in ba wulaƙanci ba. A hankali Ishaq ke faɗin, "Nafisa, yi magana a hankali, na faɗa maki boss na ciki fa. Kin ga mu je waje na masu maslaha. Ina amfanin faɗa 'yan mata da ku? Mu je waje na shirya ku, na tabbata an samu rashin fahimtar juna ne." Yana faɗa yana damƙo hannun Nafisa ne, haka kuma ya miƙo hannunsa da nufin riƙo na Rauda. A hankali ta ja baya tana sakin leɓɓanta na ƙasa ta ɗan datse tana dubansa, ta ƙi yarda ya kama ta kuma ta ƙi yarda ta bi su. Dakatawa ya yana kallon ta, tsakani da Allah da farko niyyarsa sai ya wulaƙanta yarinyar nan tunda ta ja masa tsaki a mota. Amma yau gaba ɗaya tunaninsa ya sauya a kanta har ya zamto yana ji ko da wani ya ce zai wulaƙanta ta ba zai bar shi ba. Da kula ya ce, "Rauda ko?" Rauda ta sake kitsin-kitsin da fuska ta ƙi ba shi amsa. A tausashe sai ya ce, "Ki yi haƙuri an ɓata maki, ki yi haƙuri ta zage ki. Mu je waje na sasanta ku, a nan ba na so oga ya fito ya same mu cikin wannan halin ransa na iya ɓacewa. Ki yi haƙuri mu je waje ku sasanta kin ji?" Rauda ta ɗan Ta ɗan taɓe baki ta ƙi kama hannun da yake miƙo mata. Ƙasa-ƙasa sosai ta buɗe bakinta cike da yanayin yangar da ke asalin ainihin halittarta ta ce. Ni babu inda zan bi ku, maslaha kuwa ni da ita sai a gaban sarki wanda zai ja min kashedi kar na kuma, in ba haka ba na rantse miki yanzu na fara tsaga fuskarki dan mai zagin iyayena ya zauna lafiya dube shi ki duba. Shi ma zan yi shiru ne ba zan amsa shi ba amma ba zan taɓa ganin girmansa ba. Da sauri ya sake zuba wa fuskar ta ido da yanayin furucinta ta saka shi kaɓa leɓɓanta da ido har ta sa dasa aya ta juya ta fice ta bar ƙofa a hankali a wangale. A hankali ya samu kansa da lumshe idanuwansa don ya daidaita buguwar da zuciyarsa ke yi. Yana buɗe idon ya ga Ishaq ya rungume Nafisa a jikinsa yana ba ta haƙuri da alƙawarin tunda ta san gidan su Rauda zai je a sasanta su. Amma ta kiyayi zagin iyayen mutum, wasu fa akan iyayensu mahaukata ne. Kansa ya ɗauke sanadiyyar wayarsa da ta fara vibrating. Wayar mutum biyu kawai ke kiransa da ita. Layin ma su kaɗai suke da shi, mahaifiyarsa sai mahaifinsa, don haka tana fara vibrating ya zuba idanuwansa yana karanta sunan kamar haka: Mai Martaba. Idanuwansa suka ɗan canza kala ya juyar a hankali ya ɗaga kiran can ciki ya yi sallama sannan ya saurara. Sallamarsa ya amsa da sauri ba tare da ya tsaya ja masa aji ba kamar yadda ya saba. Hakan ya sa ya sake gyara tsayuwarsa yana sauraro. Ummanka ce tun jiya da daddare muka ɗan samu matsala ta shiga ta rufe. Na zata za ta buɗe min ƙofa da safe ta ƙi buɗewa, na kasa haƙura na sa aka kirawo mai gyara ya ɓalla min ƙofar, shine na same ta ciwon ta ya tashi. Yanzu haka muna clinic ɗin Nando ta ƙi min magana shine na ce bari in kiraye ka na ga baka kira ta ba yau. Tunda ya fara maganar ƙirjinsa ke dokawa, zuciyarsa na neman ɓullowa daga bakinsa ta fito waje. Jin ƙarshen furucin mahaifinsa bai iya ce masa komai ba sai katse kiran da ya har baya gani da kyau ya ƙaraso inda su Ishaq ke tsaye ya ce zan je Naddo, Ammi bata da lafiya, ka kula da shi kawai kuma kar ka zo ka san Abba yana nan. Daga nan ya yi gaba da sauri bai ko tsaya ya kula motar da suka zo da ita ba don ba zai iya tsayawa har su fitar da motar ba su tsayar da shi. A yadda yake ji ina ma yana da wata baiwa ta ɓacewa a baya a inda yake so da ya ɓace ya bayyana a inda mahaifiyarsa take. Yana fitowa da sauri ya sha gaban wata adaidaita bai tsaya jira ba ya zagayo ya shiga yana faɗin clinic ɗin Naddo za ka kai ni. Mai adaidaitar ya kasa motsawa saboda budurwar da ke cikin adaidaitar zaune tana amsa wayar. Sanin kowa ne a garin Damagaram idan har mace na cikin adaidaita namiji ya tsayar da ita ba za a ɗauke shi ba ko nawa zai ba mai adaidaitar sai in macen ce ta ba da lamunin a ɗauke shi. Don haka cikin tausasawa mai adaidaitar ya ce ka yi haƙuri malam ka tsayar da wata, na ɗauko mace ne a ciki. A irin wannan lokacin gani yake yaushe zai fitar ya tsayar da wata, ta yaya ne? Gaba ɗaya ma ji yake yi tamkar ba shi da jini a jikinsa. Dukkan wata gaɓa ta jikinsa ta daina aiki sai dokawa da zuciyarsa ke yi wacce ta wuce misali wadda ya tabbatar in har yana da hawan jini to ya hau. Da sauri ya kalli macen da aka ce ya ɗauko yana karkatawa don lalubar kuɗin da ke aljihunsa gaba ɗaya ya ciro 'yan jaka goma-goma sabbi ƙaƙal lokacin yana shaƙar ƙamshin da ke jikin mayafinta hakan kuma yana duban ta ya ce ya samu kansa da jin zai iya faɗa mata inda zai je ya san za ta aminta ta yi ya san za ta ya san za ta aminta su yi tafiyar tare ko don furucin da ya ji ta yi a kan iyaye. A tausashe yana kallonta sai ya ji nauyinta. Niyyar da ya yi ya ba ta kuɗaɗen nan duka bai san dalili ba. A hankali ya ce mahaifiyata ce ba lafiya, idan ba takura ki bari a ajiye ni. Ba ta taɓa jin damuwar wani bawa ba ba ta taɓa jin damuwar wani bawan da ba ta sani ba na neman zama da wata sai yau. Ba ta taɓa ɗaga wani gardi ƙafa ba komin laushin da tsarin halittarsa ba sai yau. Ba ta taɓa raga wani ɗan uzurinsa ba ta bar nata ba sai yau. A hankali ta ɗauke dubanta daga saman fuskarta ta ce mu je ka kai shi Aminu. Rauda ta faɗa a hankali tana ɗauke dubansa a kanta.
Tuƙi Aminu yake a natse ba da garaje ba. A daidai wajen da za su yi kwanar Naddu da ke jikin wani mai mota ya daki gaban adaidaitarsu. Adaidaitar ta daku da jikin garu amma bata faɗi ba, gabanta ya yi ratsa-ratsa. Mai motar ya iya gudu don a lokacin da ya ga adaidaitar ta faɗi da sauri ya so juyar da motarsa ya yi tafiyarsa don wajen yana kusa da police station ne. Ba ya son ɓata lokaci, yanzu za a shiga surutu sai an yi aune-aune an ga waye marar lafiya waye marar gaskiya a yi ta ɓata wa mutum lokaci. Da ƙarfi ya fito adaidaitar ya ɗaga murya yana faɗin, "Sani Zaƙwallami!" Wanda aka kira da Sanin sai da ya zaro ido jin muryar da aka kiraye shi. A rikice ya taka birki ya yo da dubansa da kyau don gaskatawa. Ai kam tsaf ya hango Biya Maraɗi na masa alamu ya gansa, sannan ya juya wajen mai adaidaitar da ke kiran sunan Rauda don kusan su mazan direwa suka yi amma ita bata iya direwa daga adaidaitar ba. Ga dukkan alamu ta bugu don gefen hannunta jini yake sosai. Da ƙyar ta ciro ƙafarta ɗaya, tana shirin ciro ɗayar gaba ɗaya jikinta ya kwashi rawa, idanuwanta suka tafi luhu suka rufe ta nemi duƙawa ƙasa. To masu saurare, sai ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Sai an jima.